Fa'aujasa fi nafsihi kifatan Musa. Annabi Musa sai ya ji tsoron karfa wannan fitinan ta tafi da imanin mutane, sai ya ɓoye abin a ransa. Qulna la takaf. Allah ce sai muka ce mishi kar ka razana, innaka antal a'la, kai ne a sama domin kana tare da gaskiya. Kai ne a sama tun da kana tare da gaskiya. Allah ya ce wa auhaina ila Musa.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين.
Allahu akbar.
قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون.
Na'am, Allah ya ce wa auhaina ila Musa. Yanzu ba sun zuba abubuwan da suka zuba ba? Filin taro ya hargitse, ka suranta za ka ji ana irin ihu ɗin nan, irin an ci gari.
Allahu Akbar.
Fir'auna yana zaune yana kallo, Hamana yana zaune yana kallo. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Lokacin da Annabi Musa ya ga ƙura ya tashi, kayan tsafi an baje koli, abubuwa sun rikida an canza. Ƙala Musa sai ce ma ji'tum bihi sihir, ya ce duk abin da kuka zo da shi ɗin nan tsafi ne. Inna Allaha sayubtiluhu, ya ce kuma Allah zai bata shi. Inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin, ya ce Allah bai kyautata aikin mabarnata. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi. Annabi Musa ya ce Allah zai tabbatar da gaskiyarsa da kalmominsa, walau kariha al-mujrimun, ko mujrimai ba su so. Wa auhayna ila Musa, Allah ce sai muka yi wahayi ma Annabi Musa an alqi asak. Allah ce ma Annabi Musa jefa sandanka. Ba shi kenan ba? In Allah ya ce ka yi kan ai an gama. An alqi asak, Allah ya ce ma Annabi Musa jefar da sandanka, fa idza hiya talqafu ma ya'fikun. Annabi Musa na jefar da sandan nan sai ta zama macijiya, sai ta dinga bin macizan tsafe-tsafensu da sihirce-sihircensu da duk kolin tsafi da suka baje. Sai macijiyar Annabi Musa ta je tana haɗiye su. In ta haɗiye wannan raƙumin, sai ta je ta haɗiye wannan bujumin, sai ta je ta haɗiye wannan, sai ta haɗiye wannan, sai ta haɗiye wannan, sai da ta lankwame duk kayan tsafin. Malamin tafsiri suka ce ta zo ta fasa kai a gaban Fir'auna. Ya ce Musa ka zo ka kama wannan abin fa.
Allahu Akbar.
Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir. Allah ya ce jefa sandanka, duk abin da suka yi nan tsafi ne. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Allah ce masihirci bayi nasara a ko'ina, baya nasara a ko'ina. To shikenan sai ga sandar Annabi Musa alaihi salatu wasalam ta cinye duk kayan tsafe-tsafensu, ta kuma dawo ta tsaya. Annabi Musa alaihi salatu wasalam je ya riƙe sandarsa, yana ɗaukan macijiyar sai ta zama sanda a hannunsa.
Allahu Akbar. Allahu
Ba shi kenan kuma in akwai wani ma ya shigo ba.
Allahu Akbar. Allah.
In ba ku manta kissan Ashabul Ukhdud ba, duk juyin duniyan da zai yi shi sarkin ya kashe yaron ya gagara. Ƙarshe yaron ne ya ba shi shawara, sai da aka yi gangami, to a wajen aka yi launching ɗin musuluntan mutanen ƙasa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
In dai barna ce, in dai barna ce, in dai barna ce, wallahi kar ta baka tsoro. Za ka iya gamuwa da jarrabawa wajen ƙalubalantanta, amma wallahi ba za ta yi nasara a kanka ba. Wallahi ba za ta yi nasara a kanka ba. In kuma akan ƙarya kake, kai sauri ka hutar da kanka. Wallahi ba za ka taɓa nasara a rayuwa ba. Kana so ka zama wani a duniya, kana so ka zama wani a cikin al'umma, kuma ka ce da dukiyar jama'a za ka sata ka zama, wallahi ɓata lokacin ka za ka yi. Za dai ka tara dukiya, za ka tara, amma haka da ka ƙare a shan magani. Ƙimar kuma wallahi ba za ka yi ta ba. Wallahi ba za ka yi ta ba. Ƙarya ne. Wallahi ka bi wata hanya ba daidai ba kuma ka ƙulle, wallahi babu hanyar. In dai hanyar ba daidai ba ne, to close ne. Wallahi ko dai ka dawo da baya ko kuma ka tike a inda kake. In hanya ka ɗauka na bin mata, wallahi ba za ka bulle ba. Kawai ka sa ribas ka dawo. Duk hanya in ba daidai ba ce, wallahi ba ta bullewa. Wallahi ba ta bullewa. Idan kuma gaskiya ne, ka yi haƙuri. Za mu ji yadda wannan al'amari ya faru. Annabi Musa ka yi ta dannan su, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Rana ɗaya sai ga Misir a hannunsu. Jama'a, muna fahimta? To an gama da harkar tsafi, ga su a gaban Fir'auna, igiyoyinsu da sandunansu duka babu, macijiyar Annabi Musa ta cinye. Kuma ga Annabi Musa da Annabi Harun, ga sandarsa a riƙe a hannunsa. Fagulibu fawaka alhaqqu. Allah ya ce sai gaskiya ta tabbata, wa batala ma kanu ya amalun, duk abin da suke aikatawa sai ya lalace. Fagulibu hunalika, Allah ya ce sai aka yi galaba a kansu a wannan wajen. Wanqalabu sagirin, sai suka juyo cikin kaskanci. Wa ulqiya saharatu sajidin, duka waɗannan bokaye sai suka faɗi suna masu sujuda ga Allah. Qalu, suka ce, amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da Allah ubangijin talikai. Sai ce rabbi Musa wa Harun, mun yi imani da ubangijin Annabi Musa da Harun. Case closed.
Allahu Akbar.
Waccan magana da Annabi Musa ya gaya musu ta fada cikin zuciyar waɗansu da yawa daga cikinsu. Ya ce musu, ku ji tsoron Allah, la taftaru ala Allahi kadiban fa yushitakum bi azab wa qad khaba man iftara. Wala yuflihu sahiru haisu ata. Fa ulqiya saharatu sujjadan qalu amanna bi rabbi Musa wa Harun. Qalu amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. Duka suka faɗi suka yi sujuda, suka ce mun yi imani da Allah ubangijin talikai, ubangijin Annabi Musa da Harun. Ba sun yi imani ba? To bari ka ga yadda rayuwar imani kuma yake.
Allah.
Yanzu dai ka ji maganganun da suka yi ta yi kafin su yi imani, to yanzu bari ka ji kuma kalmominsu bayan imani.
Allah.
Babu wani abu da Allah zai ma gatansa a rayuwa, rahamar Allah ta cin maka, wallahi ka bar imani. Duk abin da zai taɓa ma imanin ka, kai baya baya da shi. Karanta mana daga nan, qalu amanna bi rabbil alamin.
قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إنه هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Allahu akbar. Shikenan. Wa ma tanqimu.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا.
Shikenan.
ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Wa tawaffana muslimin. Kun ji maganan bokaye. Kalu, sai suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani ga Allah ubangijin talikai, rabbi Musa wa Harun. Don kar Fir'auna ma ya ɗauka wata magana ce, suka ce fa ubangijin Annabi Musa da Harun.
Allahu Akbar.
Bayan su ma sun taro dagar ba. Kala sai kala fir'aunu, sai Fir'aunu ya ce amantum bihi qabla an adana lakum, kwayi imani da shi, ku ba da gaskiya da shi qabla an adana lakum, kafin na muku izini.
Na'am.
To shi mumini na neman izinin wani ne wajen bin Allah?
Na'am. Babu. Allahu Akbar.
Yana neman izinin wani ne wajen bin Allah? A'a. Yawa nan ne idan suna tare da wani babba lokacin sallah yayi bai tashi ba, ba za su tashi ba. An yi asara, an yi asara.
Wallahi. Sosai. Allahu Akbar.
Ai wannan harkan zama da kuke na yallaɓoi ne, sallah kuma tsakaninka da Ubangiji ne, na mai duka ne.
Allahu Akbar.
Saboda haka in bai tashi ba tun daga 11 har ƙarfe 4 ko 5, su ma ba za su tashi. Kala ya ce, kala fir'aunu, fir'aunu ya ce amantum bihi qabla an adana lakum, yanzu kwa ba da gaskiya da shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam qabla an adana lakum, kafin na muku izini. Inna hadha la makrun makartumuhu fil Madinati. Yace to na gano wani makirci ne da dama aka haɗa baki da ku aka shirya a cikin Misira, litukhriju minha ahlaha, domin ku fidda mutanen Misira daga garinsu. Ɗazu kun ji ana ce ma Annabi Musa ya zo da sihiri zai fidda mutane.
نعم.
Su ma bokayen tsakaninsu, in hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihirihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla. Su ma bokayen suka ce Annabi Musa da Annabi Harun sun zo ne da sihiri don su fidda mutane daga Misira. Yanzu sun musulunta, shi ma Fir'auna ya jefe su da sun zo da sihiri don su fidda mutane daga Misira.
Na'am.
نعم.
Jama'a mun fahimta? Amantum bihi qabla an adana lakum, ya ce yanzu kwa yi imani da shi kafin na muku izini. Inna hadha lamakrun makartumuhu fil Madinati, wannan wani makirci ne da aka shirya shi, kuka shirya shi a cikin Misira, litukhriju minha ahlaha, domin ku fidda mutanen Misira daga Misira. Ina yanzu su ma fidda mutanen ya dawo kansu. To duk wanda ya shiga tafiyar shi ma sunansa kenan. Fasawfa ta'lamun, Fir'auna ya ce to za ku gane kuskuren ku. Laquqatti anna aydiyakum, ya ce wallahi zan sassare hannayenku, wa arjulakum, da kafafunku, min kilafin asabi. Idan aka sare hannun dama sai a sare kafar hagu, to mutum ba zai sake amfani ba a rayuwarsa.
Summa la usallibannakum ajma'in, sannan zan tsire ku dukkanku. Ƙalu, sai suka ce, inna ila rabbina munqalibun.
Allahu akbar.
Ka ce ranka ya daɗe, ai dama gun Allah da mu koma.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
To ina jin ko a suratu Yunus ne, saboda tsaban shegantaka, lokacin da za su jefa igiyar maƙalu bi izzati fir'auna, irin za ka yi abu ka ce bismillah ɗin nan.
Na'am.
فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Bi izzati fir'auna. To lokacin da za a jefa, to da sunan Fir'auna aka jefa. Duk kuma tsiya ne.
Na'am.
Duk kuma tsiya ne. To gashi nan yanzu ta juye. La uqatti anna aydiyakum, la uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf. Yace musu wallahi zan sare hannayenku da kafafunku a saɓe. Thumma la usallibannakum ajma'in, sannan zan tsire ku baki ɗaya. Qalu inna ila rabbina munqalibun, suka ce ai ga Allah za mu koma. A suratu Yunus suka ce la dayr.
قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون.
Qalu la dayr, suka ce yalla ba komai.
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Ba matsala. Qalu la dayra, suka ce yalla bai, ba matsala, ka sare hannayenmu da kafafunmu, inna ila rabbina munqalibun, iyakaci dai ai za mu koma gun Allah ne. Suka ce mu yanzu babban damuwanmu Allah ya yafe mu akan harkar tsafi da muka yi. Suka ce babban abin da ke gabanmu. A suratu Taha, qalu amanna bi rabbi Musa wa Harun, qala amantum lahu.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم.
Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr.
لكبيركم الذي علمكم السحر.
Fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf.
أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati walladhi fatarana.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا.
Faqad ma anta qad.
فاقض ما أنت قاض.
Innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya.
إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr.
بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر.
Wallahu khairun wa abqa.
والله خير وأبقى.
Suka ce innahu man ya'ti rabbahu mujriman.
إنه من
Kaga sun fara wa'azi su ma.
فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
Qala, ya ce amantum lahu qabla an adana lakum. Fir'auna ya ce yanzu kwa ba da gaskiya da Musa, ku yi imani da shi da abin da ya zo da shi, qabla an adana lakum, kafin na baku izini. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Fir'auna ya ce na gane, dama shine babban ku da yake koya muku sihiri. Ba an dawo kame kame ba. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, shine babban ku dama da yake koya muku sihiri. La uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, ya ce zan sassare hannayenku da kafafunku a saɓe. Wala usallibannakum fi juzu'in nakali, zan tsire ku a jikin itatuwan dabino. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, za ku gane da ni da ubangijin Musa wa yafi tsananin azaba, wa yafi tabbas. Kalu, sai suka ce mishi lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana. Suka ce yalla boy, wallahi ba da mu sake saurara maka ba.
Allahu Akbar.
Kun ji barazanar da ya musu? Lan Nu'thiraka ala ma ja'ana min albayyinati, suka ce ba da mu sake fifita al'amarinka ba, ka faɗi wani abu mu ɗauka mu fifita shi ala ma ja'ana min albayyinati, akan abin da ya zo mana na hujjoji bayyanannu daga Ubangijinmu. Wallazi fatarana, ko mu fifita al'amarinka akan Ubangijinmu da ya kagi halittarmu. Waɗansu malamai suka ce rantsuwa ce. Lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayyinati, ba za mu taɓa fifita wata maganarka mu saurare ta, mu ɗauke ta, mu aiwatar da ita ala ma ja'ana min albayyinati, akan abin da ya zo mana na hujjoji bayyanannu ba. Wallazi fatarana, suka ce mun rantse da wanda ya halicce mu. Faqdi ma anta qad, suka ce ka zartas da duk abin da za ka zartas. Innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, suka ce iya abin da za ka iya kararwa kawai rayuwar duniyar mu. Akwai wadda bayan ya kashe ka zai bi ka lahira ya ce a maka wani abu? Innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, iyakar abin da zaka iya kararwa kawai rayuwar duniya, ka kashe mutum ka tsire shi. Suka ce mishi faqdi ma anta qad, suka ce zartas da duk abin da kake so ka zartas. Inna amanna bi rabbina, suka ce Fir'auna ka ji, mun yi imani da Ubangijinmu, liyaghfira lana khatayana, don ya gafarta mana laifuffukanmu, wa ma akrahatana alaihi min asir, ya kuma yafe mana abun da ka tilasta mu muka dinga yi na sihiri. Wallahu khairun wa abqa, Allah shine mafi alkhairi, Allah shine mafi wanzuwa. In azaba ce tashi ita ce masifa, ba taka ba, taka tana da iyaka. Kun ji martan da suka yi? Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahatana alayhi min asir, wallahu khairun wa abqa. Kuma sai suka ce wa Fir'auna innahu man ya'ti rabbahu mujriman, kuma ka sani yallaɓai, duk wanda ya je ma Allah yana mujrimi mai laifi, fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya. Suka ce zai shiga jahannama har abada, ba mutuwa ba rayuwa. Suka ce ka saurari wannan da kyau. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Haka ne. Wani daga cikin azzalumin sarakuna da aka taɓa yi a baya ya ji labarin wani bakon malami ya shigo garinsa, malami ne na sunna. Sai ce a je a kira mishi malamin. Aka kira malamin, suka gaisa. Kai ne wane wane? Ya ce lallai ina jin labarinka da da'awarka da karantaswanka kaza kaza kaza. Yayi yaba, yayi fatan alkhairi. Ya ce malam kamun nasiha. Suna zaune daga shi sai shi. Shi kenan ya dinga jawo ayoyi na Alkur'ani da suke magana akan shugabanci, idan shugaba ya yi zalunci, hadisai idan shugaba ya yi zalunci ga makomarsa a gaban Allah. Yayyayyayyayi da ya gama ya ce to na gode malam, Allah ya saka da alkhairi. Bayan kwana 2 ya tura ya ce a kira malam, aka kira, ya ce malam ka sake mun nasiha. Ya sake ɗaukowa, in shugaba ya yi zalunci, in shugaba ya yi kaza, in shugaba kaza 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 ne. Ya gama ya ce Allah ya saka da alkhairi. Bayan kwana 2 ya kira shi ya ce malam ka mun nasiha. Ya sake dawowa, shugaba idan ya danne talakawa. Ya ce malam kai baka iya wani wa'azi bane sai na shugaba, sai na shugaba in ya danne talakawa. Ya ce to yalla me yasa zan maka wa'azi akan abun da ba halinka ba?
Na'am. Allahu akbar.
To mutum kullum tare da shi kuke sallah, kuma ka ce za ka mishi magana akan sallah? Ai sai a dubi kuma ta inda ya gajiya, sai a matsa wa'azi ta wajen. In baya riƙe gidansa da kyau sai a gyara.
Na'am. Allahu.
Ya ce don me zan maka wa'azi akan abin da baka yi? Ai dama ka ban na maka wa'azi. Ya ce to ta inda na gano wa'azin zai yi aiki ta nan zan yi.
Allahu akbar.
Amma kullum kana raba wa mutane abinci kuma zo ce ma ka dinga ciyar da mutane?
Na'am.
Inda na ga za ka saci kuɗinsu kuma sai in ce to a daina satan kuɗin mutane. Ai kai ka ce amma wa'azi. Shi yasa yana daga cikin wa'azi mafi amfani gare ka, ka dinga zuwa inda za ka ji laifinka. Kar ka matsa wai kawai ka dinga jin laifukan mutane. Kai abin da ya shafe ka in za ka ji, ka tsaya ka saurara, ka yi haƙuri, ka danna zuciyarka. Wani in ana magana akan laifuka, in ya shafi laifin shi sai ya ce ana mai habaici. A'a. Ai Qur'ani babu wanda ya tsallake, sai dai in ba za ka ji ba. Na sha faɗa, ko mu da muke karatun wallahi matsewa kawai muke. Eh, haka ne. Akwai wanda ya isa ya ce Qur'ani zai karanta ya fassara shi bai taba shi ba? Ai ba zai yiwu ba. Shi Qur'ani 100% a cike yake, ba kuma wani malami da shi ma 100% a cike yake.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Amin.
Saboda haka in ka ji naka ka shanye kawai, ka tashi ka tafi abinka.
Na'am. Allahu akbar.
Mun fahimta? To Fir'auna sai ya gagara ɗaukan abin da Annabi Musa ya gaya mishi dan uwansa Annabi Harun. To yanzu gashi an samu ƙari, yanzu bokaye sun yi imani, su ma sun dawo suna ma Fir'auna wa'azi. Kun ga ai an ci gaba. To wannan ci gaban ba zai yiwu ba in ba da jarrabawa ba.
Allah.
Eh, suka ce innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la Yahya. Wa man ya'tihi mu'minan qad amila salihati, wadda kuma ya zo ma Allah yana mumini ya aikata ayyukan alkhairi, suka ce shi kuma makomarsa aljanna. Fir'auna yana zaune, duk matsafansa yanzu ya rasa kowa. To yanzu bari ku ji kuma abin da su Hamana za su sake shiryawa.
Na'am.
Shi yasa yana gaya musu wannan magana cewa zai yanke hannayensu, zai sare kafafunsu, zai tsire su. Qala wa qala Musa li qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi na
وقال موسى لقومه إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Faqalu ala Allahi tawakkalna
وقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
wa najjina bi rahmatika min alqawmil kafirin.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
To Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana jin wannan magana da daga bakin Fir'auna, zai sare kafafunsu da hannuwansu, zai tsire su, ya ɗauki waɗannan matakai. Annabi Musa ya ji martanin da suka ma Fir'auna. Wakala Musa ya kan Annabi Musa ya ce musu, ya ku mutane na, yanzu sun dawo yan uwa kenan. In kuntum amantum billahi, in har kun yi imani da Allah na gaskiya, fa alaihi tawakkalu, to ku dogara ga Allah, in kuntum muslimin, in dai ku musulmi ne. Tunda kun yi imani to akwai jarrabawa. Faƙalu suka ce alallahi tawakkalna, suka ce ma Annabi Musa mun dogara ga Allah. Rabbana, ya Ubangiji, la taj'alna fitnatan lil qaumi zalimin, Allah kar ka sa mu zan fitina wa mutanen da suke azzalumai, ma'ana kar ka ba su galaba a kanmu har su ɗauka a kan daidai suke, ko jama'a su ɗauka a kan daidai suke. Wa najjina bi rahmatika min alqaumil kafirin, Allah ka tseratar da mu cikin rahamarka daga mutanen da suke kafirai. Kun ji maganar su? Tun sun ce wa Fir'auna faqadi ma anta qad, ka zartas da duk abin da za ka zartas. Shikenan an gama. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ɗauki sandansa da ɗan uwansa suka wuce suka fita. To yanzu dai gaskiya ta bayyana a cikin al'umma, yanzu ba saura nazari ba, kowa kuma zai je ya zauna ya duba. Aikin Allah ne yake yi, kai ba da ka iya ba, kai ba da ka iya ba. Allah ke yi. Abun da ke hakki a kanka, ka faɗi abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi umarni da shi ko suka yi hani da shi. Jama'a mun fahimta? Ƙalu suka ce inna ila rabbina munqalibun, suka ce ai zuwa ga Ubangijinmu Za mu koma, mu masu komawa ne zuwa ga Allah. Wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina. Suka ce kuma baka ɗauki wannan mataki na azabtar da mu ba illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna, sai don mun yi imani da ayoyin Ubangijinmu lokacin da suka zo mana. Suka ce azabtarwa a yayin riba, tunda sanadiyar azabar imanin mu ne. Suka ce ba abin da ya sa ka ɗauki wannan mataki na azabtar da mu sai kawai don mun yi imani da ayoyin Ubangijinmu wadda Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun suka zo da shi. Rabbana afrik alaina sabara. Suka ce Allah, ka zuba mana haƙuri, ka saukar mana da haƙuri. Wa tawaffana muslimin. Allah kuma karɓi rayuwar mu muna musulmi. Suka ce za mu jure, za mu shanye. Amma abin da suka roƙi Allah ya ba su haƙurin cin jarrabawar. Suka roƙi Allah in ma wannan jarrabawar ita ce ƙarshen rayuwarsu, to ya karɓe su suna musulmai. Jama'a, mun fahimta? To sai mu kwana nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ya da.